A lokacin da birrukan Mararraba suka tashi ƙiriniyarsu za su aikata ta'addancin su akan malamar Islamiyya, Malama Ummul Khairi, wai da sunan suna zargin cewa ta zo satar yara ne. Babu wani mai mutunci ko wani mai daraja da ya tunkare su ya gaya musu gaskiya, ya musu nasiha ko ya lallashe su suka faɗaka, saboda a lokacin wutar sharri ta riga ta gama ruruwa a cikin zukatansu, shaidanci ya riga ya gama jagorantar tunaninsu. Babu abin da suke shirin aikatawa saboda zubar da jini domin barwa kansu bakin tarihi mummuna wanda za a rubuta ana la'anta su akai har zuwa tashin alkiyama. A ƙarshe dai hukumar 'yan sanda ta ci nasarar kama sama da mutum 100, kamar da hukumar ta tabbatar da hakan tare da nuna wani bidiyo inda aka nuna jerin giya na wasu shaidanu matasa, har da wani tsohon banza da wasu mata waɗanda suka tarayya cikin wannan kisan gilla. Ina kyautata zaton matan su ne waɗanda suka fara ruro wutar cewa satar yara ta zo yi. Duka an gansu ana ƙoƙarin gurfanar da su a kotu, kamar da AGG Multimedia ya gabatar da hakan a cikin wani bidiyo mai kimanin minti 6.
Wadda ake zarginta da cewa wai za ta saci yara a Marabar Jos. To, waɗannan al'ummar da kuke gani, ko in ce waɗanda kuke gani, suna ɗaya daga cikin waɗanda aka kama cikin ɗaruruwan da aka kama. Yanzu an kai mutum 24 a kotu ta hudu, wato kotun majistri da ke nan Kaduna, NDA Basop, inda aka caje su da laifuka daban-daban. Laifukan da aka caje su a kotu guda hudu ne. Laifi na ɗaya shine haɗa baki a aikata laifi mara kyau, da kuma tada tarzoma a cikin al'umma, da kuma yin barna da asarar dukiyoyi ta al'umma da kuma hukumar tsaron 'yan sandan Najeriya, da kuma babban abin da ma aka fi tuhumar su shine aikata kisan kai. An dai shiga wannan kotu ne a yau Talata 23 ga watan 6 shekara ta 2026, a inda mai shari'a Nahid Ibrahim Abdallah ita ce ta jagoranci wannan shari'a. To, bayan an shiga wannan shari'ar an fito, babban lauyan rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato CSP Martins Danjuma, ya muna cikakken bayanin tuhume-tuhumen da ake masu da kuma yadda shari'ar ta kasance.
Kowa duk a Kaduna da duk outside of Kaduna mun san abin da ya faru a nan Maraban Jos, yadda aka kona wata mata malaman Islamiyya take neman inda aka taru. Nan da nan kawai aka mata ihu. Ihu nan kuma ba cikin ka'ida bane, cewa ta hito ta saci yara ne. To, nan da nan abu kamar wasa, duk waɗannan mutanen wanda ba su san ma girman kansu ba, ba su san dokan kasa ba, in ma sun sani da gangan suka yi, suka taru kamar 100, 300, 400, har sama da 600, sun zagaye police station, suka yi abin da sun ga dama. An yi 'yan sanda ba abin da ba su yi ba na Maraban Jos, da kuma 'yan sandan da suka kokari, da har sojoji wanda suka zo su taimaka, amma duk abin wayansu ma har sun samu rauni har cikin 'yan sandan. Idan ka je police station yau, zaka gan gaba ɗaya kewaye police station duwatsu ne, sanduna ne, su gora da dai sauransu. To, karshen dai guntun bayani, an kashe wannan matan, an kona ta kurmus. Muna da wayannan evidence. To, daga nan 'yan sanda ba su yi barci ba, CP Kaduna ba su yi barci ba, Inspector General Police bai yi barci ba, ba dan sandan dan Najeriya da ya yi barci akan wannan abin da jama'a gaba daya duk kuka kowa yake yi. A karshen dai, a cikin kokarin 'yan sanda, an kama mutane sama da 100. A cikin sama da 100, an dauki lokaci ana tatancewa, ana bincike don a tabbatar da gaskiyar magana. A karshen dai, yau na farko mun gurfanar da mutane 24. A cikinsu akwai mata uku, kuma sauran wajen kusan 70 da matan hudu na cikinsu, sauran kuma duk maza ne. To, daidai a cikin binciken da muke ciki, saman wajen sauran saman 70 da 'yan sanda suna nan suna tatancewa, suna iya bincike domin a tabbatar duk wanda ke da hannu an gurfanar da shi a gaban kotu, domin a karshen a tabbatar an samu justice, ba familin kadai ba, amma justice for every humanity that deserves to live, domin kashe mutum ba cikin ka'ida bane. Kuma laifuka da muka kawo su a nan shine na ɗaya haɗin baki, na biyu tada na zaune tsaye, na ukunta kuma causing damage, barna ga property din mutane da kuma property din police, sannan kuma kashe mutum, daukan ran mutum, wanda muke cewa da Turanci culpable homicide. Wannan tuhuma da aka musu kenan. An gurfanar da su a nan magistrate court na NDA, kuma mun gawa kotu cewa ba da batan lokaci ba za mu dauki duplicate case file, photocopy, mu tura ma lauyoyin gwamnati, wato Ministry of Justice, domin mu samu legal advice ba da batan lokaci ba, da nan kuma a tabbatar an arraigning ɗinsu before the High Court wanda ke da hurumi domin ta saurari wannan karan nasu. Kuma ba na aka saya ba, muna komawa ba za mu zan in akwai wanda an taba kuma za a mika min nan kuma nawa in gurfanar da su a kotu, domin kuma mu tabbatar an sami Abin a wasa da wanda ke tafiya, muna ba duk jama'a su kwantar da zuciyarsu. A ƙarshen dai mun tabbatar ma jama'a, in Allah ya yarda, za a samu justice for the family, justice for the state and justice for everyone. An yi adjourning wannan case din zuwa ran 21 ga watan 7, wato 21st July 2026. Nan za mu sake dawo domin kotu samu bayani, shin an gama bayani, an samu photocopy, an tura ma Ministry of Justice, sannan kuma me ya faru da sauran. Duk dai za mu gabata ma duk jama'a, kuma nan da nan a hankali kowa zai san me ke tafiya. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Mun zanta da Barista Usman Salisu Jindillahi, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ne kuma lauya ne. Ya muna bayanin ta yadda suka shiga wannan shari'a da kuma abin da suke nema wurin gabatar da wannan shari'a.
Abin da ya kawo mu nan shine case ɗin da ya faru mummuna mummuna, mafi muni, abin tir ɗin da ya faru a Maraban Jos, a inda waɗansu matasa da mutane marasa kai waɗanda ba san abin da ya kamata su yi ba suka bi wata mata suka kama da niyan da zargin cewa ta zo satan yara, har police station, suka watsa 'yan sanda, suka ci mutuncin 'yan sanda, suka kuma kashe wannan matan mummunan kisa, suka ɗaura mata mashin, suka ƙona ta. To waɗanda aka kama a yayin bincike su ne aka gudanar a kotu domin a gaya masu dalilin da ya sa aka kama su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dai maganan girma ne, to babu girman ko laifin da ta kai wannan. Ka kama mutum ka kashe, ka ƙona shi kuma, ko Allah ya yi fushi kuma ya hani ga azaba ga wuta, mafi girma kenan.
Waɗannan mutanen su nawa ne, sannan da me ake zargin su?
Eh, akwai su da yawa. Ai da yake 'yan sanda suna bincike ne a ƙa'ida, kuma idan suka yi bincike, wanda suka yi bincike za su kawo. Yanzu dai so far, as far as we are concerned, an kawo 24 kotu, kuma an gabatar da su domin a gaya musu for cognizance, a gaya musu dalilin da yasa aka ainihin kama su. And I'm sure 'yan sanda akwai waɗansu kuma waɗanda za su kawo, kuma za su yi abin da ya kamata, dan na ga alamar suna da niyya. Hasabi ma OC Legal da kansa, wanda ya fi kowane lauya girma a cikin ainihin lauyoyin 'yan sanda, shi ya zo da kansa. Ka ko ga ba abin wasa bane da za a ce ordinary prosecutor ya ainihin saurari wannan shari'a.
Zai saka mata, ita dai tana aljanna insha Allah.
DPO, kar ka kai ta kashe ta. DPO yana jan hannunta yana tafiya. Ina jan ta, DPO yana ja. Ina jan ta, DPO yana jan ta. Nace, DPO, in ka kai ta cikin wannan al'umman jama'a dubu yawa haka, me ta iya yi da su? DPO ya kama hanya ya ja ta ya fita. Ina bin shi har bakin titi. Muka je bakin titi, DPO ya tunkuɗa ta ya shiga ta nan, ku kashe ta.
To a wannan gari na Marabar Jos, a nan ne aka yi ma wannan malama, wato wadda aka fi sani da Malama Ummul Khairi, kisan gilla. A wannan gari na Marabar Jos ne aka yi mata wannan kisa. To a hakan ne ya sa za mu leƙa cikin garin da take ko kuma inda suke tare da mijinta da sauran al'umma, mu ji shin wai menene ya faru a tsakanin ta da har aka yi mata wannan kisan gilla.
Ina zuwa daidai kamun gadan Maraba sai na ga motoci tireloli har sun yo waje, go-slow. Sai na ce mai mashin sauke mu nan, yana sauke mu sai muka tsallako Jakin Babangida muka dawo hannun komawa Kaduna, gefen hannun da station ɗin yake ta daidai wajen gada. Sai na ga hayaƙi yana tashi daga wajen police station. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga kiran ɗayan matana. Ina ɗaukan waya sai na ji ta kama kuka tana ce min sun kashe ta, sun kashe ta. Sai na ce cikin police station ɗin suka shiga suka kashe ta? Sai ta kashe waya. Na yunƙura a wurin nan ina ƙoƙarin in tashi in je wurin in ga halin da gawan matana yake ciki, tunda an ce an kashe ta. Dan ban san wani irin kashewa aka mata ba.
To bari mu leƙa mu ji wajen ganau kuma jiyau, wato ya ga Malam Aliyu, wadda ta ce a gabanta, a kan idonta aka yi ma wannan wasa kisan gilla a kan titin Kaduna zuwa Zaria kamar yadda kuke gani.
Matan ƙanina ne ita, kuma dama 'ya'yan baffanu muke da su ta wurin dangi. Ai ba ta da fitina ita, ita faɗa ma ba ta yi. Ita ba ta faɗa. Ita abin da ya shafi ma in ta fuskanci wannan abun zai ɓata maka rai, to wallahi ba ta yin shi. Komai tana haba-haba da shi, tana kokuwan kare abin da dai ba zai ɓata maka rayuwa ba, kai bata cutar da kai ba, kai ma kar ka cutar da ita. Wannan haka muka yi rayuwar nan, ga ɗaki ga ɗaki ma muka zauna tun daga auren.
Yanzu waɗannan yara nata ya za ku?
A to ya da yara, ya damu da su, haka damu riƙe su. A ya dole namu ne, ya damu yi da su.
Dole za mu riƙe su. Allah kuma ya taya mu riƙo, ya taya mu tarbiyyar su. A wannan abu ai lalacewar rayuwa ne. Duk ɗan da zaka haife shi, ba za ka tsaya akan shi kai tarbiyyantar shi ya zama mutum na gari ba. Ai wannan damuwa ne a al'umma.
An ga cewa mata ne suka yi ummul aba'isin na wannan. Shin ya kika ji a matsayin ki na mace?
Ai ni na ji babu daɗi. Iyakar rayuwa a matsayina dai ni na mace da ba zan iya kashe ko kiyashi ba. Bai kamata a ce mace ke yar uwa, kin san ciwon ɗa, kin san ciwon ƴaƴa, a ce har zaki iya fitowa ki ba da ikon da a kama mutum mai rai a ce wai an kashe shi akan abin da ba ku sani ba. Ba ku san ma menene matsalar shi ba. Ba ku san ma ta ina abun ya fito ba. Ku bar doka ta yi aikinta. Ko amma abu ya gagara. Eh? Sannan mun zo ina cewa DPO, kar ka kai ta kashe ta. DPO, kar ka kai ta kashe ta. DPO yana jan hannunta yana tafiya. Ina jan ta, DPO yana ja. Ina jan ta, DPO yana jan ta. Nace DPO, in ka kai ta cikin wannan al'umman jama'a dubu yawa haka, me ta iya yi da su? Eh? Me ta iya yi da su? DPO ya kama hanya ya ja ta ya fita. Ina bin shi har bakin titi. Muka je bakin titi, DPO ya tunkuɗa ta ya ce ga ta nan, ku kashe ta. Ta ku hau titi, ta yi ta dare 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 dare, tana haka tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ɗaura hannu haka, ta juya gabar, ta juya yamma, ta juya kudu. Zuwan wani kawai ya ɗaura mata gora haka. Ina tsaye akan titin a gefen ta ina kallon ta. Wani ya sake zuwa ya ɗaura mata baya, wani ya kwalfa kafarta, sai ta faɗi. Tun da ta faɗi bata sake ko motsi ba, ko yatsanta bai yi motsi ba. Har na kama hannunta ina jijjigawa ina cewa da ku kashe ta, kun kashe ta, da ku kashe ta. Ba ko motsin da ta yi, ta kwanta shiru.
Muhammad Ali, ina mamanka? Allah gafarta mata. Allah gafarta mata. Sannu.
To, ni ina jan hankali da sarakunan Maraban Jos, da dattawan Maraban Jos, da limaman Maraban Jos, da mu shugabanni akan mataki da ake ɗauka, wannan ba shi ne mafita ba. Iyayen yara a nan garin, abin da suke aikatawa ba shi ne mafita ba. Ya kamata mutum ya ɗauki doka a hannunsa baicin akwai gwamnati a ƙasa, wannan ba ɗabi'a ba ce. Wasu da ya faru ba ni gari, don bayan abin ya faru na shigo.
Idan muka kalli wannan abun, maganan farko jahilci ya yi tasiri a ciki, kuma irin yadda muka sha yin huɗubobi a guji yin zanga-zanga a dukkan al'amarin da ya taso. In abu ya zo irin wannan, a tunkari hukuma da san mafitan da za ta samar a ciki. Amma wannan zanga-zanga da ake tashi don ɗaukan matakin na kai da kai, to a ciki ne miyagu da mai mugun ɗabi'a shi sai ya shigo cikin wa'annan. Komin kyan zanga-zanga, musulunci bai yaba shi ba. Da haka a ƙarƙashin zanga-zangan nan ake amfani da irin wannan rududu a zo har abu ya gagari jami'an tsaro in sun yi yawa. To da haka suka yi amfani da wa'annan miyagu, suka shigo suka yi amfani da wannan sharri har suka samu nasarar da suka samu a yanzu.
To, kun ji yanda wannan al'amari ya kasance a tsakanin Ummul Khairi da mijinta. Kun kuma ji yadda yaran suke ta kewar mahaifiyarsu. Kun kuma ji yadda 'yar uwarsa ta bayyana yadda abin al'amari ya faru. Ga kuma yadda al'ummar da ke wannan yanki, musamman limami Abubakar Yakubu Marki daga Kaduna a Najeriya.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan ni'imomi da ya a gare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana daɗi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu gurin godiya a gare shi akan wa'innan ni'imomi. A ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, aminci da kwanciyar hankali da kyawawan ɗabi'u da aka san mu da shi, waɗanda muka rasa wa'innan abubuwa a yanzu, ya Allah subhanahu wata'ala ka dawo mana da su. Ina magana cike da baƙin ciki, cike da damuwa na abin da ya faru da wata daga cikin 'yan uwa namu mata, ko in ce wata 'yar uwarmu, wata malamanmu, wata uwa tamu, wata 'yarmu, wata ƙanwarmu, Wanda yake matan wani daga cikin 'yan uwa namu, malama mai ƙoƙari gurin tarbiyyantar yara, malama mai ƙoƙarin ganin al'umma ta gyaru, wanda wasu jahilai, mutanen banza, marasa tarbiyya suka kashe ta kisa wanda yake na wulaƙanci. Allah subhanahu wata'ala ya ji ƙanta, Allah ya karɓi shahadanta. Ita wannan malama da aka ce sunanta Malama Ummul Khairi, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe kurakurai. Waɗanda suka kashe ta kuma, ya Allah, ga su nan bayinka ne, ka musu abin da ya dace da su. Ina so al'ummarmu ta lura da wani abu wanda yake duk lokacin da wani mummunan abu ya faru, aka yi wani kuskure, ko aka yi wani abu wanda yake na ganganci, ko aka yi wani abu wanda yake na rashin hankali, to wannan abun idan mutum ya tsaya ya yi nazari mai kyau, akwai saƙo da wannan abu yake badawa, akwai saƙo da yake ƙunshe a cikin wannan abu. Ba kowane ganganci da kowane kuskure ba ne yake nuna shi ne ma'ana an gaza ko an faɗi. Abin da ya kamace mu lokacin da aka yi kuskure, to a tsaya a duba a ga wane saƙo ne ke ƙunshe a cikin wannan kuskure. A kisan wannan mata, wannan malama, wannan uwa, yana ƙunshe da saƙonni da dama ga wannan al'umma tamu, wanda yake saƙo na farko shi ne kaka gida da jahilci a cikin al'ummarmu. Domin wannan abu da ya faru yana alamta tsagwaron jahilci da ke cikin wannan al'umma da suka aikata wannan abu. Jahili kuma babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Idan aka ce akwai jahilci a cikin al'umma, to komai na iya faruwa. Al'ummarmu tana cikin jahilci. Wannan zai nuna mana akwai buƙatuwa na a tashi gurin ilimi, hukuma ta tashi, gwamnati ta tashi gurin ilmantar da al'umma da kuma wayar da kansu. Abu na biyu cikin abubuwa da wannan abu ke alamtawa, yana alamta rashin tarbiyya da ya yi yawa a cikin al'ummarmu. Akwai rashin tarbiyya wanda yake ya yi kaka gida, rashin tarbiyya ya yi yawa a cikin al'ummarmu. Yara suna tasowa ba su da tarbiyya. Wa'innan 'ya'yan da ke tashi babu tarbiyya, wata rana su ne za su zama iyaye, wata rana wa'innan 'ya'yan su ne za su zama, su ne a ce waɗanda ake buƙatuwan a ce su ba da tarbiyya, su za su zama manya a cikin al'umma. To ta yaya wanda yake bai da tarbiyya zai iya ba da tarbiyya? Ta yaya wanda bai da tarbiyya zai iya ba da tarbiyya? Wannan akwai buƙatuwan a tashi tsaye haka nan gurin abin da ya shafi tarbiyya. In ba haka ba, wannan musiba ta taso za ta ci mu gabaki ɗaya. Abu na uku cikin saƙo da ke cikin abin da ya faru na kisan wannan mata shi ne akwai wani ƙulli a cikin zukatan al'umma game da ma'abota addini, mutane waɗanda suke ba da tarbiyya. Wannan mata kafin a kashe ta duk an yi bayani kan cewa malama ce mai karantarwa a guri kaza. Shiganta ya nuna wace ce wannan matan. Shiga ne wanda yake na mutanen kirki, masha Allah. Kuma an fito an ma wa'innan mutane bayani kan cewa wannan matan ba mutumiyar banza ba ce, 'yar garin ne, 'yar ɓangare kaza, kuma ga mijinta shi ne wane, wanda yake har abokin mijin ya zo.
Cikin mata da maƙwabta wanda suka santa wasu sun zo, hatta ma akwai wani ɓangare na 'ya'yanta. To amma wa'innan mutanen suka yi kunnen uwar shegu, suka ce sun kashe ta. Wanda ya kamata a ce su ji maganan da aka yi. Har malami ya zo gurin akan mashin ɗin shi, ya zo musu bayani, wannan ɗaliban mu ce, kamar yadda aka yi fira da malamin, amma wa'innan mutanen suka ƙi ji. Bayan haka suka kashe matan, mashin ɗin malamin ma aka ɗauko aka ƙona. To kaga wannan ya nuna an fake da wancan satan yaran ne a dinga ma ma'abota addini ta'addanci a wannan gari. Duk wanda yake da tarihin Maraban Jos ya san gari ne wanda yake ya shahara da ayyuka na baɗala, da ayyuka na iskanci, da barikanci. Guri ne wanda yake ya shahara da wannan abu. Guri ne wanda yake ya shahara da zinace-zinace da yawaitan karuwai. Junction ne wanda yake guri wanda yake mummunan guri. A irin 'yan lokuta na baya-bayan nan ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa abin. La'alla zai zama da irin ƙoƙari da da'awa da jajircewa na irin malamai da suka zauna a wannan guri, suka haƙura suna karantar da al'umma, suna ƙoƙarin yaƙi da irin waɗannan ababen da ake aikatawa. To waɗannan miyagun mutane ba ƙyale waɗannan malaman za su yi ba. Ana ƙoƙarin fahimtar da al'umma, su kuma su ƙoƙarin yaƙan malaman. Kaga wannan ya nuna akwai wani ƙullin zuci. Idan babu wani ƙulli a tare da irin wannan al'umma, ta yaya za a ce malamin da ya zo yana ƙoƙarin ya muku bayani, kun san shi, kuma bayan kun kashe matan, kun san mashin ɗin dai ba na matan ba ce, ku ɗauko mashin ɗin malamin ku ƙona shi ma. To ƙona mashin ɗin malamin yana nuna idan ba a ɗau mataki da ya dace ba, kashe ita wannan matan, malamin da ya zo magana aka haɗa da mashin ɗin shi aka ƙona ta, to yana nuna abin za ta zo kan wasu daga cikin malaman da ke wannan gurin. Ba wai an fake da wancan abin ne. In ba haka ba, duk lokacin da za ka yi wani hukunci akan wani abu, ya kamata ya zama cewa kana da dalilai a kai. Yanzu ina yaran da aka sace ɗin? Bayan haka an ce an sace yara, yaran ina suke? Wannan matan ina ta fita da su? Me dalilai da ake da su akan wannan satan nata? Yan uwa musulmi, ya kamata mu faɗaka, mu fahimci wannan saƙon da ke cikin, musamman ma'abota addini da ke zaune a garin Maraban Jos. Malaman addini masu karantar da tarbiyya suke yaƙan miyagun ɗabi'u da ke faruwa a wannan Maraban Jos ɗin. To ya kamata wannan ya zama wani saƙo ne aka nuna musu akan menene a tashi tsaye a ɗau mataki. In ba haka ba, haka za a bi su ana ƙulla ma wannan, aka ƙulla ma wannan an ce satan yara yau, wata ran za a ƙulla ma wani namijin a ce kaza, wata ran za a ƙulla ma wata a ce kaza, wata ran za a ƙulla ma wata a ce kaza. Da haka za su dinga eliminating ɗin wa'innan malaman, saboda wa'innan malaman sun zama musu cikas ne haka nan, suna tarbiyyantar yara, su kuma ba sa so a ce yaran su tarbiyyanta haka nan, ba sa so a ce a samu al'umma mai kyau a gaba. Ya kamata a lura da wannan matuƙa. Malaman da ke wannan garin haka nan su ɗau wannan saƙon haka nan, su tsaya su yi nazarin wannan abin da ya faru, san cewa me akwai saƙonni wanda wannan aikin da aka aikata, wannan dabbancin da wa'innan al'umma suka aikata, yana nuna shine ma'ana akwai wani ƙullalli haka nan an fara ne. Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye. Wa'innan yara na wannan mata wanda yake ‘ya'yanta akwai mazaje guda biyu kamar da na gani a ciki da mata guda biyu, ‘ya'ya huɗu aka ce tana da shi. Wa'innan ‘ya'ya an ma mahaifiyarsu wannan abu a gabansu.
Ama mahaifiyarsu irin wannan kisa a gaban wa'innan yara. Me kake tunani game da wa'innan yaran? Me kake tunani game da wa'innan yaran? Wani irin tunani za ka yi na yaran idan suka taso a cikin wannan al'umma ta Maraban Jos? Wani irin kallo za su ma wa'innan mutanen da suka kashe mahaifiyansu a cikin wannan al'umma? Muna kira ga hukuma a ɗau mataki, a ɗau mataki a kai.